Kamar yadda kake gani, za ka shiga cikin Play Store ka saka Celia kamar haka a wajen searching. Da zarar ka saka Celia, za ga ya fito haka. To, ni na riga na yi downloading ɗinsa. Idan baka yi downloading ɗinsa ba, za ga ya sama installing, sai ka installing. Da zarar ya gama, zai sama opening. Yana buɗewa zai nuno maka. Ka ga nan wajen, sai ka taɓa inda aka saka register ɗin nan. Da zarar ka taɓa, zai nuna ma nan wajen. Saboda haka sai ka saka email ɗinka wanda kake so ka yi register a nan wajen. Sannan sai ka yi creating password ka saka. Sannan kuma sai ka taɓa wannan maɓallin, gashi nan inda aka saka referral ɗin nan. Kana buɗe shi, sai ka saka referral code, gashi nan na ajiye maka a ƙasa. So sai ka saka shi a nan wajen. Da zarar ka saka, za su baka wani welcome bonus, wanda idan baka saka ba, ba za ka samu wannan welcome bonus ɗin ba. Saboda haka sai ka taɓa alamar register. So da zarar ka taɓa alamar register kamar haka, abin da zai nuno maka a wani waje kamar haka. Kaga kenan ka yi register already. So abin da za ka yi shine, daga can wajen gashi nan sun ce maka "You haven't verify your account." Saboda kana taɓa wannan jan, za su nuna tura maka a verification zuwa Gmail ɗinka. Yanzu kai tsaye sai ya koma Gmail kamar yadda kake gani a nan wajen. Nan ga Gmail nan. Saboda haka yanzu kana shiga, za ga sun turo maka da verification. Su kar ka manta, idan baka taba ba, ba za su tura ma ba, kamar yadda muka yi yanzu. Kun ga ba su tura mana ba, amma in ka taba zai kaka nan wajen. Saboda haka sai ka taba. Ba wai da zarar ka taba za su tura maka ba, sai ka zo ka taba request verification code ɗin nan kamar yadda kake gani. Kun ga ɗazu ba mu taɓa ba su, amma idan ka zo ka taɓa su, shine za su tura maka. Saboda haka kai tsaye sai ka koma, sai ka tafi can cikin Gmail ɗin naka, wanda yanzu idan ka je, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun sa sun tura. So kun gani, gashi nan. So kai tsaye za ga code ɗinka, gashi nan. Wannan shine code ɗin. Duk da yake kowa nasa daban za su tura masa. Saboda haka kana dawowa zo, ku yi haƙuri, akwai ad ne a application ɗin. So zai nuno maka kamar haka. Saboda haka sai ka je ka saka, ka yi pasting. Kana yin pasting zai nuna maka. Kun gani, verify successful, account yayi verify, wanda sun ba mu guda biyu, wannan Celia ɗin guda biyu, wanda idan baka yi amfani da code ɗin da zan ajiye maka ba, so ba za su baka wannan welcome bonus ɗin ba. So kamar yadda kake gani, nan shine yadda application ɗin yake. Kuma gashi na yake a total ɗinsa gaba ɗaya guda miliyan 200 ne ma. Kun ga ba shi da yawa. Saboda haka wannan ne dalilin ne yake sa ake ganin cewa so lalle wannan application, wannan dalili ne yasa ake ganin cewa lalle wannan platform ɗin su, wannan kai project ɗin, project ne wanda zai yi karanci wannan token ɗin nan gaba. So wanda ka yi ƙoƙari ka samu naka. Kuma wannan total 72% ɗin nan shine wanda za a same shi ta mining. Kun ga kenan sun ba miners dama sosai yadda za su yi mining. Sannan kuma 9% shine wanda su foundation su ne za su ɗauke shi, za a ba wa foundation. Foundation, kamar yadda kuka sani, akwai foundation yara da shauransu inda ake kula da yara. Sannan kuma team su ne za su ɗauki wancan wanda yake 5%. Sannan kuma gashi nan dai presale ma kuma ga ɗan wanda za a yi nan ɗan kaɗan. So wanda idan ka haɗa duka zai baka 100%. So wannan shine. Sannan kuma ga inda za ka yi copy ɗin referral ɗinka, ka je ka tura wani, kamar yadda kake gani, gashi nan referral ɗinka a nan wajen za a gan shi, domin ka tura wa duk wanda ya rijista, za su baka 4 Celia, za su baka 5 Celia duk wanda ya zama na cewa ya yi rijista da wannan ɗinka successful da code ɗinka, sannan kuma ya yi verification. So wannan shine da dai duk wasu bayanai gashi nan a nan ƙasa wanda suka ƙunshi shi wannan babban project. So saboda haka daga can sama kuma, kamar yadda kuke gani, yanzu nan dai ba mu yi mining ba. Wannan iya balance ɗinmu na welcome bonus ne. Nan wajen da kuke gani shine interface na ainihin wannan ɗin, wannan website ɗin, ko kuma wannan website ɗin nan. So saboda haka wannan shine na farko. Sannan kuma ga waje na biyu nan, wannan inda muka saka da kibiya. So nan wajen shine wajen da zaka taɓa ka je ka yi mining. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun sa mana from mining, muna da zero, ba mu da Celia ko ɗaya, zero CLT. Sannan kana so ka yi mining shine zaka taɓa wannan alamun koren mine 1 CLT. Sannan amma kuma za ka yi adding, za ka yi watching ɗin wannan guda biyu, talla guda biyu, shine za su baka guda ɗaya. Amma idan baka son ka kalli talla, so za ka yi taɓa wannan na ƙasan wanda yake 0.5 Celia ɗin nan, amma ba tare da sun baka talla ba. So saboda haka idan ka taɓa shi, kun gani gashi nan 0.5 suka ba mu, amma za ka ɗan iya kallon wancan mai ad ɗin guda biyu domin ya zama cewa duk sanda ka yi mining sun baka guda ɗaya. Saboda yanzu a halin da ake ciki an yi mining ɗin kimanin guda miliyan 43. So kun ga kenan lalle lalle kuma gaba ɗaya ma miliyan 200 ne shi wannan token ɗin. Wannan kun ga kenan shi wannan coin ɗin nasu gaba ɗaya akalla za a yi mining ɗin kusan miliyan 100 da wani abu. Kun ga yanzu kusan an kusa rabi kenan. So Abu na gaba shine nan wajen inda ake alamun kan nan wanda yake nuna mana cewa core team na wannan project ɗin. Ga wani nan wanda ake ce masa Emmanuel Afula, wanda shine core team na shi wannan project na Celia Finance. Sannan kuma ga Twitter handle ɗinsa nan, official Twitter handle. Sannan kuma ga Instagram nan. Duk wani bayanansa zaka iya shiga da duk wani abu da ya shafe shi a ciki zaka gani. So sannan kuma abu na gaba shine, kamar yadda kuke gani, shine wannan from airdrop abu gashi nan. Akwai join Twitter. An kai join Twitter za su baka wani, duk da yake dai yanzu ba su buɗe ba. Idan kai join Twitter handle ɗinsu, nan gaba za su baka wani CLT haka. Sannan kuma idan kai, gashi nan dai duk social media handle ɗinsu ne wayannan, wanda idan kai join za su baka wani shi wani percentage na CLT ɗin, kamar yadda yake yanzu gashi nan 00. So wannan shine social media handle ɗinsu. Sai kuma abu na gaba, kamar yadda muke gani gashi nan, alama ce wadda take idan kai kana son application ɗin ya zama na cewa kana view ɗinsa kamar da daddare haka, ko kuma kana da matsalar ido, so za ka iya taɓa ka mai da shi yana da mai ɗan duhu haka, ko kuma ka mai da shi da haske. Abu na gaba kuma shine gashi nan wajen language ne, idan kana so ka canja language daga English zuwa French ko kuma wani abu. Na ƙarshe kuma gashi nan a profile ɗinka ne. Gashi nan idan duk wani bayananka anan kana so ka canja, za ka zo nan ne ka canja. In password ɗinka ne, gashi nan inda za ka zo ka. To wannan shine dai. Na gode da kasancewa da ni, sai anjima.